Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Lahadi 26 ga watan Maris shekara ta 2023.
A cikin shirin za a ji cewa wasu mata a yankin Tillaberi na Jamhuriyar Nijar sun dage da ayyukan noman rani don yaƙi da ƙarancin abinci. Daga nan Ibrahim Ka-Almasi Garba zai shigo mana shirinsa na amsoshin tambayoyinku. Albarkacin wannan wata mai alfarma da muke ciki, za mu kawo muku nasiha daga malamai. Amma fa duk wa'annan sai mun fara da labaran duniya tukunna.
Masu sauraro, Assalamu ga cikakkun labaran duniyar. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta kai ziyara Ghana a ranar Lahadi daga cikin wani rangaji da za ta kai ƙasashe uku a nahiyar domin inganta dangantakar Amurka da nahiyar. Duk da cewa Amurka da Ghana suna da dangantaka na kud da kud wanda ya samo tushe tun shekarar 1977, yanzu dangantakar kasuwanci tsakanin Ghana da China ya fi wanda yake tsakanin Amurkan da Ghana. A shekarun da suka gabata a China ta inganta dangantakar kasuwanci tsakaninta da Ghana. Ranar Talata ne aka asasa wani ginin ma'aikatar waje da yawan kuɗinsa ya kai dalar Amurka miliyan 2 a Ghana, wanda China ce za ta ɗauki nauyin biyan waɗannan kuɗaɗe. Accra, wacce take fuskantar taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar ta mafi muni cikin shekaru, tana shirin tattaunawa da Beijing domin sake duba tsarin bashin da take binta na dalar Amurka biliyan 1.7. Sai dai kuma wani ƙwararre a Ghana ya ce ba ta gani, wato ita Ghana ba za ta gani wani ƙwararren riba da za ta samu daga wannan aikin da China za ta yi ba. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da takwaransa na Turkiya Recep Tayyip Erdogan ta wayar tarho, inda suka tattauna batun faɗaɗa alkawarin tekun Maliya. Ukraine ba, wato Ukraine bata samu tayin sasanta tsakani daga China ba ko kuma tayin ganawa da shugaban China Xi Jinping. Shugaban New Ukraine ya sanar da kamfanin labaran Japan, Japan News. Kamfanin dillancin Associated Press ta ruwaito cewa shugaban mayaƙan Wagner Group Yevgeny Prigozhin ya ce sama da tsofaffin masu laifi 5,000 ne aka yi wa afuwa bayan da suka amince da ɗaukan alkawarin aiki tare da ƙungiyar sojojin hayar Rasha domin yakar Ukraine. Fafatawar da aka kwashe tsawon watanni 7 ana a Bakhmut shine yaƙin da ya fi da aka fi dadewa ana gwabzawa. Kana dakarun Rasha da ke wurin sun mamaye garin da ke daga wurare uku. Wani mai magana da yawun bakin ma'aikatar tsaron Amurka ya faɗa a yau Asabar cewa gwamnatin Amurka tana sane da rahoton 'yan Amurka biyu da suka ɓace a ƙasar Haiti bayan da kafafen labarai suka ruwaito cewa an sace wasu ma'aurata 'yan Florida. An sace Abigail Toussaint da Jean Dickens Toussaint, dukansu masu shekaru 33 da haihuwa a duniya, a kusa da babban birnin ƙasar Port-au-Prince, inda aka tsare su na tsawon kwanaki, a bisa bayanan wani gangami da wata mata ta kaddamar ta intanet wanda ta ce tana da dangantaka da su. A bisa rahoton CNN, ma'auratan sun kai wa wasu danginsu ziyara ne sannan kuma suka halarci wani biki a yayin da aka kama su a lokacin da suka hau motar safa, a cewar makusantan nasu. Wata ƙungiya mai sa ido a kan yaƙe-yaƙe ta ce an samu karuwar yawan mace-mace a sakamakon barin wuta da Amurka ta kai don maida martani bayan wani harin da aka kai Siriya wanda ake zargin sa hannun Iran. Kungiyar da ofishinsa yake Birtaniya, wanda ke sa ido akan kare haƙƙin ɗan adam a Siriya, a yau Asabar ta ce harin da Amurkan ta kai ya yi sanadiyar mutuwar mutum 19, wanda ya haura mutane 14 da ƙungiyar ta ruwaito da farko. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Amurka za ta mai da martani mai zafi domin kare Amurkawa bayan da sojojin Amurka suka ce sun kai hari a gabashin Syria wanda ake zargin akwai hannun Iran a harin da aka kai. Da yake jawabi a yayin wata ziyara a Canada a jiya Juma'a, Biden ya ce Amurka ba ta neman rikici da Iran, amma kuma a shirye take ta kare al'ummarta da ƙarfi. Daga ƙarshe, zanga-zangar tashin hankali a kan sauya dokar barin aiki a Faransa ya kai ga dakatar da ziyarar sarkin Birtaniya King Charles na uku zuwa ƙasar a jiya Juma'a.
Lamarin da ke nuni da karuwar rashin tsaro da matsalolin siyasar da shugaban Faransa Emmanuel Macron yake fuskanta. Shugaban na Faransa ya haramta rikicin da ya barke na baya-bayan nan cikin dare, yayin da wata ƙungiyar, wato ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama kuma ta yi sukan yadda 'yan sanda suke amfani da ƙarfin tsiya akan mutanen da ke zanga-zangar a baya-bayan nan. An yi shirin cewa ziyarar Sarki Charles na farko zuwa ƙasar zai bayyana yadda dangantakar Faransa da Burtaniya yake murmurewa. 'Yan sanda sun kama sama da mutane 450 a ranar Alhamis a bisa alkalman ma'aikatar cikin gida.
Aisha Ma'azu kenan ta karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A jamhuriyar Nijar, wasu matan jihar Tillaberi sun dage da ayyukan noman rani da nufin ba da gudunmawa a yaƙi da talauci da samar da wadatar abinci da kare ƙananan yara daga cutar tamuwa mai nasaba da rashin abinci mai gina jiki. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran hukumomi ne ke tallafa waɗannan mata da kayan aiki tare da ba shawarwarin da za su taimaka wajen cimma burinsu da ke ƙarshen wannan tafiya. Wakilin Muryar Amurka a Mai Sulaiman Barma ya aiko da ƙarin bayani.
Ƙauyen Satara da ke ƙaramar hukumar Simiri na daga cikin garuruwan da mata suka dage da ayyukan noman rani a jihar Tilaberi, yankin da ya fuskanci gardamar damana a shekarun baya-bayan nan, a wani lokacin da matsalolin tsaro suka tilasta wa ɗimbin mutane ficewa daga matsugunansu na asali. Watanni kaɗan bayan shiga wannan aiki a ƙarƙashin wani shirin hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya, kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu, in shi matan na ƙauyen Satara. Kamar yadda kakakinsu Zango Sanda ta bayyana lokacin da wani ayarinmu na 'yan jarida ya da zango.
Adendi mulad mizi ya dun tunu so ɗinda kirguse du haure no.
Ta ce in dai aka waye gari ɗan adam ya mallaki abincin da zai ci, ko karin kumallo ko abincin rana da na dare, babu abin da ke faranta masa rai fiye da wannan.
Ai ne du bon nera nugo gin murado beri ya diga bor murado akisne. Ngwaro do hare wallahi bar me yante.
Haka kuma ta wani ɓangare noman rani hanya ce ta samun kuɗaɗen shiga a cewar wannan mata.
Kai di awo lokaci tomato ai wo inde bon ai du zambir iyaya.
A lokacin damana tumatirin jika 37 na saida daga cikin amfanin da na samu ta dalilin garkar nan.
Ngai bumbo agi hingita lokaci fo yanya dum man kalo ba. Lokaci fo yan go gor zan ka zuru ka na ine mu kanda kayye ine mu kan bik dun gonda haya kan ner kan bor fo ba kwara so dinda na ka na dogu nu ko ner bora sai nu ko kya sa ko
Wani lokaci idan yara suka dawo daga makaranta, za ka ji suna cewa an buƙaci su kai littattafan karatu ko biro da dai makamantansu. To idan baka da shi, ya za ka yi? Amma yanzu kai tsaye muke ɗaukar nauyin waɗannan abubuwa na karatun yara.
Zan ka zuru ka na ine mu kanda kayye ine mu kanda bikku.
Jami'ar ƙungiyar ONG Karkara Jamila Umaru na daga cikin masu bin diddigin wannan shiri na taimakawa mata a karkara.
Wannan garin da muke yanzu, PAM bata ka musu taimako. Kuɗin nan da suka sayar shi suke sayan shinkafa da shi, su suke sayan hatsi da wani mai.
A ƙauyen Sonance da ke jihar ta Tilaberi ma mata na fafutukar yaƙi da ƙarancin abinci ta hanyar noman rani, inda a ɗaya gefe haɗin kan matan da ake kira Mama Lumiere ke ba da gudunmuwa a yunkurin murƙushe cutar tamowa.
An koyar musu yayin da za su yi ma yaro garin koko da yake gina jiki. Wani abinci da wani abinci ya kamata su gama su ba ɗan yaro da ya kai wata 6.
Wannan shiri abu ne da hukumar WFP ta bullo da shi a shekarar 2014 da nufin dafawa gwamnatin Nijar a yunkurinta na neman hanyoyin sassauta wahalhalun jama'ar wannan ƙasa. Jami'a a reshen ofishin WFP a Nijar, Madam Rafaela, na daga cikin jagororin wannan shiri.
On a ciblé 250 000 bénéficiaires en 2014 dans 600 villages.
Ta ce mutane 250,000 da ke zaune a ƙauyuka 600 ne muka yi wa rajista a shekarar 2014 domin su amfana da wannan tsari.
Aujourd'hui, on est en train d'assister à travers le programme de résilience 1,8 million, 1,8 million de personnes et dans 2000 villages.
A yau shirin ya ƙara faɗaɗa zuwa mutane miliyan 1.8 miliyan, wato ƙauyuka 2,000 cif.
Vous voyez qu'on a vraiment une grande mise à l'échelle de ce programme-là. Et ça veut dire quoi, le programme Résilience du PAM?
Tsari ne wanda muke la'akari da matsalolin da al'ummomi da kansu ke bayani a kai, sannan kuma su faɗi abin da suka fi buƙatar ganin hukumar PAM ta yi a matsayin mafita.
Effectivement, ce programme, tout d'abord, est caractérisé par la planification communautaire participative faite avec les communautés pour bien identifier quels sont les défis et quels sont les besoins ensemble avec les communautés et les services techniques.
Bayanai sun yi nuni da cewa hekta 100,000 na ƙasar noma ne ke mutuwa a kowace shekara a Nijar, yayin da a kowace shekara 3 damana kan zo da gardama a wasu yankunan ƙasar.
Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
To Allah ya kyauta, a gaida Sulan wani Barma. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da ake so za a zuwa shafukan mu na yanar gizo domin jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata ta adireshin voahausa.com da shafin mu na Facebook, Twitter, Instagram. Yanzu kuma ga shirin mu na gaba.
Masu sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri na amsoshin tambayoyinku, da fatan masu azumi kuma an sha ruwa lafiya. Yau za a ji kashi na farko na ansoshin tambayoyin ɗimbin masu sauraronmu kan abubuwan da suka shafi azumi, kamar fa'idojin azumin, ayyukan ibada da ya kamata mai azumi ya dukufa wurin yi, mutanen da azumin ya wajaba kansu, da kuma fa'idojin goman ƙarshe da dai sauransu. To idan ɗimbin masu sauraronmu na tare da mu, ga shugaban majalisar malaman Izala shiyar birnin tarayyar Najeriya Abuja, wakilin malaman Bauchi, kuma sarkin malaman Duguri, Sheikh Muhammad Ibrahim Duguri, da kashi na farko na ansoshinku.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Da farko dai masu sauraron mu, kamar yadda aka sani, shi azumi yana da fa'idoji da yawa a addinance, kuma daga cikin fa'idojinsa shine wato ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda Abdullahi bin Umar, Allah shi kara musu yadda, ya rawaito da hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallama cewa musulunci an gina shi ne akan ginshiki guda biyar, baya ga tauhidi, wato kaɗaita Allah da bauta, da kuma yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne kuma bawan Allah, da tsaye da sallah, da ba da zakka, da aikin hajji, da kuma azumin watan Ramadan. To kaga fa'idansa shine wanda duk ya yi shi, da farko dai ya cika umarnin Allah Maɗaukakin sarki kuma ya yi da'a. Sannan fa'idar in ka duba a fannoni daban-daban, a addinance ibada ce wacce annabawa ma da suka gabaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, su ma Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta musu yin azumi daidai irin yadda suke yi, kamar yadda Allah ya tabbatar a cikin Alkur'ani mai girma: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Yin azumin yana ƙara mutum tsoron Allah, sannan kuma yana ƙara sanya mishi tunani wadda yake tunani kullum shine idan ya dubi ran da shi ya azumi, alhali yana da damar ya ci kuma yana da abin da zai ci, to sai ya ga cewa fato akwai waɗanda kuma su rayuwarsu kullum kamar azumi suke yi, babu abincin kuma babu halin su ci abincin. To amma duk waɗannan, wato sai gashi Allah ya kaddara shi ma yau ya samu kansa a cikin masu irin wannan yanayi, to sai ya ƙara jin tsoron Allah ya kuma ƙara godewa Allah, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya jarrabe shi kuma ya tunatar da shi fa tare da shi akwai waɗanda suke kullum rayuwarsu kamar azumi suke yi. Da haka in yana da hali, kaga dole zai tunanin cewa ya taimaka musu, saboda shi ma ya ji abin da suke ji. Sannan kuma dole zai ƙoƙari ya ga cewa kullum yana kan bin dokar Allah, saboda ga damar da zaka ci ka sha ko da a ɓoye ne, amma ka ji tsoron Allah ka yi wannan don cika umarnin Allah da kuma neman yardarsa da kuma neman ladansa. To kaga wannan fa'ida ce mai girma a addinance. Sannan kuma fa'ida har yanzu dangane da kiwon lafiyar ɗan adam, za ka samu wani tunda Allah ya hore mishi abin da zai ci, duk abin da ya ga dama da kuma ya so ya ci a duk lokacin da yake son ci, shi wannan ba abinci ba matsalarsa ba ne, da haka zai ta cin abin da yake so ya ci. To wasu abubuwan da mutane ke ci watakila za ka samu suna haifar musu da wasu abubuwa na cututtuka. To amma da azumi za ka ga mutane sun koma cikin lafiya, hatta waɗanda wato ainihin likitoci suke ba su shawarwarin cewa su rage cin abinci ko su yi kaza, to za ka ga cewa in suna azumi wato jikinsu ma yana canzawa kuma za su koma daidai a cikin rayuwarsu. Kaga wannan ita ma fa'ida ce. Sannan abubuwa a da ya kamata mai azumi a kowane lokaci ya dukufa wajen yin su, to kada ya zamana kawai yana barin cin abinci da abin sha, wato ma'ana ga yunwa ga kishin ruwa, amma su zama na banza. Allah ya sauwake. Daga cikin abubuwan da ya kamata A mutum ya yawaita yin su don ya ƙara wa ladan barin cinsa da shansa wato ainihin girma, shine mutum ya lizimci karatun Alkur'ani, ma'ana ya karanta shi da kansa ko ya ɗauki littafin Ƙur'ani ɗin, ko kuma ko a wani yanayi ne ya samu kansa ya karanta Ƙur'ani, ko kuma ya zamo yana halattan guraren da aka keɓe don karatun Alkur'ani, shi ma ya je ya tsaya ya ji don ya samu lada, shi ma abu ne da ake buƙata. Sannan mai azumi har yanzu ya ainihin raya yinin azumin baya ga barin ci da sha ɗin, ya zamo yana yawaita ainihin wato zikirori, ma'ana yana yawaita neman gafara Allah da bakinsa kamar astaghfirullah, da kuma yawaita hailala la ilaha illallah, da kuma yawaita neman gafarar wato kamar da muka faɗa, kamar ya yawaita kuma cewa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Sannan duk abin da zai yi kuma ya ga cewa ya faranta ma wani rai ta hanyar sadar da zumunci, ta hanyar ainihin wato kyauta, ta hanyar ciyarwa ko shayar da masu azumi, ko da da dabino ne, ko kuma da kayayyakin marmari ne, ko kuma koda da ruwan sha ne, to lallai ana buƙatar mai azumi ya ainihin dukufa wajen waɗannan ayyuka. Wannan muna magana akan yinin azumi kenan. Sannan kuma a daren azumin har yanzu, ma'ana wato in dare ya yi bayan an sha ruwa, tun daga bayan sallan isha har zuwa alfijir ta keto, to ana son mai azumi ya ainihin wato yawaita sallolin nafila a cikin dare. Ko da a ce yana zuwa masallaci a jam'i da shi a sallar tarawihi ko kuma tahajjud, to akwai buƙatar shi kansa kuma don ƙara inganta alaƙa tsakanin shi da mahaliccinsa ya ware ko da minti 10 ne ko minti 20 ko minti 15, cewa ya yi wa Allah alkawarin cewa zai keɓe wannan lokaci ya yi gani tsakanin shi da mahaliccinsa ta wajen gabatar da sallar nafila ko raka'a biyu ko abin da ya sawwaka, wato ko kuma ya karanta wasu ayoyi daga cikin Alkur'ani, ko kuma ya keɓe wannan lokacin kawai yana neman gafaran Allah, yana ƙaskantar da kansa, yana kuma mai neman kayar da zunubansa a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. To lallai suna daga cikin abubuwan da ake buƙata mai azumi ya rinka yi a kowane lokaci. Sannan kuma abubuwan da ya kamata mai azumi ya kauce musu, na farko dai akwai yawan kallace-kallace na abubuwan da ba su dace ba, kallon haramun ta hanyar talabijin ko kuma ta saurara ko kuma gani a waya, ko kuma yawan ta yi da mutane, ma'ana duk wanda ta wuce in mace ce ko duk wanda ya wuce in namiji ne, ya zamo ana yi da shi, ana gulmansa ko ana zunɗansa. Duk waɗannan abubuwa an hana mai azumi ya aikata su. Sannan kuma mai azumi ko da a ce takalarsa aka yi da faɗa, to ya ce shi ba zai mai da martani ba, ba zai faɗa ba, don shi mai azumi ne. Sannan kuma mai azumi ba a so ya zamo kullum yana raki, yana hayaniya kamar an ɗora masa duniya aka. Ya sani cewa wannan ibadar da yake yi Allah ne ya umarce shi yi, kuma dama ce ya samu. Wasu sun buƙaci Allah ya kawo rayuwarsu don su yi azumin nan, Allah bai kaddara ba. To ya ɗauka cewa duk abin da zai sha na zafin rana ko wahala ko yunwa, to wannan na wani lokaci da ya ƙayyadadde. Lokacin da aka zo aka sha ruwa duk an mance da wannan. Saboda haka mai azumi ya daina yin raki, sannan kuma ya daina yin abin da zai bata ma wasu ko ma wani rai, kuma ya daina cutar da kansa ko iyalinsa ko makwabtansa ko kuma jama'arsa. Sannan ya zamo a kowane lokaci yana aikin ƙwarai kuma yana umarni da a yi aikin ƙwarai. Sannan har yanzu mutanen da azumin nan ya wajaba a kansu da waɗanda bai wajaba a kansu ba, dama shi sharaɗin ingancin azumi na wajibci shine na farko mutum ya zamo musulmi ne, baligi ne wadda shari'a ta hau kansa, namiji ko mace, sannan mai hankali ne ba mahaukaci ba, sannan lafiyayye ne ba mara lafiya ba, sannan kuma mazauni ne ba matafiyi ba. To waɗannan su ne azumin nan ya zamo dole a kansu. Amma waɗanda kuma har yanzu ko da musulmin ne ba su da lafiya, kaga azumi bai zama dole a kansu ba. Kuma ko da musulmin ne ƙananan yara ba su balaga ba, mazansu da matansu, shi ma azumi bai zama dole a kansu ba. Ko da kuma sun haɗa waɗannan sharuɗa gaba ɗaya, amma sai ya zamana akwai lalura ta tsananin tsufa, ko kuma wacce take ɗauke da ciki, cikin nan ya girma, sannan kuma tana tsoron in ta azumi za ta tagayyara, ko kuma abin da ke cikin cikinta zai tagayyara, ko kuma wacce take shayarwa sai ya zamana idan ta shayar da nonon nan gashi tana azumi za ta shiga wani irin yanayi, ko kuma idan bata ci abinci ba a lokacin da ɗanta ko ɗiyanta suke buƙatan shan nono, to ruwan nonon zai kafe. To ita ma wannan an bata ainihin damar ta ajiye azumi matuƙar babu Wata mai shayarwa wacce take za a biya ta ta shayar, kuma ko da an samu ma wadda za a rinka biyan ta ta rinka shayar mata din, ya zama na babu abin da za a biya haƙƙin wancan mai shayarwa din, to ita ma za ta ciyar kamar yadda mai ciki din macen ita ma za ta ciyar, amma kuma bayan sallah za su rama abin da suka sha. Sannan mace mai jinin haila wacce take da jini na al'ada na mata da yake zuwa musu kowane wata, to yayin da jinin nan yake zuwa, to mace ba za ta yi azumi ba har sai jinin ya ɗauke. In ya ɗauke, kaga a lokacin ba ta sallah kuma ba ta azumi, amma ba za ta rama sallah ba, sai dai za ta rama azumi bayan ɗaukewan jini in ta yi wanka. Sannan haka nan wacce ta haihu, jinin haihuwa wato jinin biki, shi ma yana sa a sha azumi. Yayin da jinin na yake zuwa, to ba za a yi azumi ba, za a sha azumi, amma daga baya za a yi lissafin kwanakin da aka sha sannan a rama. Sannan kuma misali wadda yake ainihin da ciwo irin na ulcer ko kuma ciwon tsufa ko kuma dai wata cuta, to shi ma zai ajiye azuminsa, amma za a yi lissafi, wato misali ga wanda ciwon da zai warke bayan azumi sai ya rama abin da ya sha. Sannan kuma har yanzu wato mu kiyayi ainihin duk abin da zai kai mu ga rasa azuminmu, abin da ya shafi cewa mutum ya yawaita wasa, yana nitsewa a cikin ruwa ko tafki ko dai wani swimming pool, to domin a ce wai ya samu wani abu daga bakinsa ya sha, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma daga cikin manya-manyan fa'idoji da ke cikin kwanaki na goman ƙarshe a cikin azumi, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa shi Alkur'anin ma gaba ɗayansa, tun da sauka kashi biyu aka saukar da shi. Na farko an saukar da shi ne wato gaba ɗayansa daga allo tsararre na Allah, wato Lauhil Mahfuz, zuwa saman duniya. Daga nan kuma aka ci gaba da wahayinsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har tsawon shekarunsa a matsayin annabi manzo, shekara 23. Sannan kuma daga ciki, kamar yadda Allah ya faɗa cewa lallai mun saukar da shi, wato inna anzalnahu fi lailatul qadar wama adraka ma lailatul qadar, lailatul qadr khairun min alf shahr, تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Wato ma'ana lallai mun saukar da shi Alkur'ani sauka na farko gaba ɗayansa daga Lauhil Mahfuz zuwa saman duniya a cikin daren Lailatul Qadari. Me ka sani ko me ya sanar da kai me ya Lailatul Qadari?
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما نلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار.
To sai a kasance da mu makon gobe don jin kashi na biyu kuma na ƙarshe na ansoshin tambayoyi kan azumi. Yanzu a madadin mai ansa mana tambayoyin, shugaban majalisar malaman Izala shiyar birnin tarayyar Najeriya Abuja, wakilin malaman Bauchi kuma sarkin malaman Duguri Sheikh Ibrahim Muhammad Duguri, da mu Salamon Abu da kuma injiniyan mu na yanzu. Ni Ibrahim Ka-Almasih Garba ke cewa sai makon goben idan Allah ya kai mu. Wassalam.
To madalla, a gaida Malam Ibrahim. Yanzu kuma sai nasiha daga bakin malamai albarkacin watan Ramadan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmai, sunana Ibrahim Muhammad Fadl, limamin masallacin Galadimawa nan Amsco Estate nan birnin tarayya Abuja. Abin da nake son jawo hankulan mu yan uwa musulmi shine falala na wannan wata mai albarka, wata mai girma. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, hadisi ingantacce, hadisul kudusi, yake cewa dukkan aiki na dan adam, aiki wato zai koma gare shi ladan Allah ta'ala. Idan mutum yayi sai a bashi 10 zuwa har 700 ana nan ka masa. Amma azumi wannan na Allah ne subhanahu wataala, Ubangiji shine zai yi sakayya da shi. Saboda haka duk mai yin azumi, to yin azumi ɗin sila ne tsakanin bawa da ubangijinsa. Sannan kuma azumi ɗin ya tara nau'i na haƙuri gaba ke ɗaya: haƙuri wajen da'a ga Allah subhanahu wataala, haƙuri wajen sabon Allah subhanahu wataala, sannan kuma haƙuri wadda Allah ta'ala ya kaddare ka da shi. Saboda haka watan Alkur'ani, watan salloli, watan sadakoki, watan da mutum zai na filfili, watan da mutum kullum gara ba sa yake jin farkonsa rahma, tsakiyarsa tuba, karshensa intar da mutum daga wuta.
So Allah subhanahu wa ta'ala samu dace. Saboda haka mu ribanci wannan wata, kar a ce wannan watan sha wuce ba a gafarta mana ba, ba a yantar da mu daga wuta ba. So da dama mutane suna azumi ci da sha, barin ci da sha, amma azumin bai kai ko ina, ma'ana bai tasirantuwa da shi, don kasancewa mutum yana yi ne da jahilci, mutum yana yi ne al'adance, mutum yana yi ne ba tare da ya san muhimmancinsa ba. Kawai shi bari ci da sha wannan shine a wurinsa yin azumi. To duk wanda ya ɗauki wannan azumin ba zai tasirantu da shi ba, domin azumi yana tasiri ga mutum. Duk lokacin da an ce azumi ya zo har kai azumi ya wuce, to alamun cewa ayyukan bawa karbabbe shine ayyukansa zai canju irin kafin zuwa azumi, kamar ƙarya ko yi da mutum ko annamimanci ko ayyuka na asha, duk gaba ke da za su takaitu. Idan aka gabawa irin wannan, to alamun cewa azumi ya yi tasirantu da shi. Saboda haka mu yi azumi tare da ikhlasi, mu yi azumi tare da cewa Ubangiji subhanahu wataala ya zama karbabbe a wurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka mu dukufa da addu'a lokacin da muke buɗe baki. Sannan kuma 10 na ƙarshe akwai daren Lailatul Qadri, dare ɗaya ne wanda in mutum ya samu to kana ibada na shekara 83, dare ɗaya ne. Daga wannan duk gara basa ne. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace, Allah ya sa mu azumci wannan azumin mai albarka, Allah ya sa Allah subhanahu wataala ya zama ibadunmu, wato ya zama karbabbe a wurin Allah subhanahu wataala. Wannan shine abin da nake so in faɗakar da mu. Sunana Ibrahim Muhammad Fadul, Chief Imam na masallacin Galadimawa nan Amsco, Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To madalla, Allah ya saka da mafificin alkhairi. Yanzu kuma ga Aisha ta dawo mana da labarai amma a taƙaice.
To a takaicen, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta kai ziyara Ghana a ranar Lahadi daga cikin wani rangadin da za ta kai ƙasashe uku a nahiyar domin inganta dangantakar Amurka da nahiyar. Duk da cewa Amurka da Ghana suna da dangantaka na kud da kud wanda ya samo tushe tun shekarar 1977, yanzu dangantakar kasuwanci tsakanin Ghana da China ya fi wanda yake tsakanin Amurkan da Ghana. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa shugaban Rasha Vladimir Putin ya gana da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ta wayar tarho, inda suka tattauna batun faɗaɗa alkawarin tekun Maliya. Ukraine bata samu tayin sasanta tsakani daga China ba ko kuma tayin ganawa da shugaban China Xi Jinping. Shugaban na Ukraine ya sanar da kamfanin labaran Japan, Japan News. Wani mai magana da yawun bakin ma'aikatar tsaron Amurka ya faɗa a yau Asabar cewa gwamnatin Amurka tana sanar da rahoton 'yan Amurka biyu da suka ɓace a ƙasar Haiti bayan da kafafen labarai suka ruwaito cewa an sace wasu ma'aurata 'yan Florida. An sace Abigail Toussaint da John Dickens Toussaint, dukansu masu shekaru 33 da haihuwa a duniya ne, a kusa da babban birnin ƙasar Port-au-Prince, inda aka tsare su na tsawon kwanaki, a bisa bayanan wani gangami da wata mata ta kaddamar ta intanet wanda ta danganta da ma'auratan ta kaddamar. A bisa rahoton CNN, ma'auratan sun kai wa wasu danginsu ziyara ne, sannan kuma suka halarci wani biki a yayin da aka kama su a lokacin da suka hau motar safa, a cewar makusantan nasu. Wata ƙungiya mai sa ido a kan yaƙe-yaƙe ta ce an samu karuwar yawan mace-mace a sakamakon barin wutar da Amurka ta kai don mai da martani bayan wani harin da aka kai Siriya wanda ake zargin sa hannun Iran. Kungiyar da ofishinsa yake Birtaniya.